Salamu alaikum, barkanmu da warhaka, da fatan na sami ku gida lafiya. Ina kusa in ga muku a muka kawo wannan satin. Jarumi ne, babba kuwa, wa'insu sukan kira shi sarki, wa'insu uba ne gare su. Ni Usman Uzi ubana ne. Na san wani za su sako a'a, mahaifina na harkan fim ne? To, bari mu je kasuwa mu dawo. Kar ku je ko ina don ku san ko ubana na fim ko baya fim.
Ku ci gaba da kallon shirin Tauraron Zamani. Ku ci gaba da kallon shirin Tauraron Zamani.
To, uban Alhaji Uzi Concept za ku gan shi yau. Sarki ne a ɓangaren fina-finai, sarki ne ga gidan wa'insu, uba ne ga wa'insu kamar irinmu. Don Allah bari mu rugo mu shigo muku da shi. Surutun ya yi yawa, ko me kuka ce? Ku ji daga bakinsa. Shirin Tauraron Zamani. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sarki Ali Nuhu.
Barka ne.
Ba na ma son kira sunan ka tunda kawai ina son kamera ta ɗauko ka ne.
Ko?
Ƙwarai da gaske. Ya anya, ya ko ina da ko ina?
To, alhamdulillah.
Ya kaga wannan sabon studio namu mai suna Tauraron Zamani?
Eh to, gaskiya al'amarin ya burge ni matuƙa. Na ga komai da komai ya yi kyau. Wato an yi amfani da na'urori irin na zamani, kuma yanayin tattaunawar yadda ake yi na zamani a ko'ina a duniya.
Gare mun gode, Allah Ubangiji saka da alkhairi.
Amin.
Ka san me biki a nan wurin shirin?
Sai ka bani bayani.
Wannan kujerar da ka zauna, duk wani manyan-manyan jarumai, duk wani manyan-manyan mawaƙan daga arewa suna zaune a nan wurin, sun taɓa zauna ko kuma za su zauna kamar yadda kai ka zauna yau. Kuma fans ɗinku gaba ɗaya arewa, duk masoyinku arewa gaba ɗaya suna so su san menene kuke ciki, ya kuke cikinta, duk wani gulmace gulmace a kanku, duk wani abin da ake faɗa ba faɗa ba, an faɗa an ce Aliyu ya yi kaza kaza, duka yanzu ka shirya ka gaya musu yayin da abin yake.
A shirye nake. Ai dama an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
To, bari mu tafi. Sarki Ali.
Na'am.
Wannan sunan Ali Nuhu ya ta fito, ya ta yi ta zamanto suna yanzu kafin ma a kira suna uku a ɓangaren Kannywood na fina-finai gaba ɗaya, sai sunan nan ta fito. Ni kai me sirrin nan?
To, da farko zan miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda duk abin da ya faru da kai a rayuwa haka Allah ya tsara maka shi. Ni na fara ne daga ra'ayin yin fim tun ina makaranta. Ana yin television series haka na NTA, aka kira audition na je, to kuma cikin iko Allah sai na zama ɗaya daga cikin waɗanda suka samu nasara.
Hankali a hankali kuma ina karatun dai, duk mutanen da ke zuwa su yi aiki a Jos, saboda University of Jos ne, na kan ɗan yi aiki da su. By the time na gama a bautar ƙasa a Ibadan, da na dawo gida sai na shigo fim ɗin Hausa a kai tsaye, na fara fitowa a ciki, inda HRB Company Limited shine kamfanin farko da suka fara sani a matsayin jarumi wanda ya ja fim.
Okay. Me sunan fim ɗin?
Sunan fim ɗin Abin Sirri.
Abin Sirri ne.
Eh. To daga nan kuma har zuwa yanzu sai kasance wannan ita ce sana'a da nake yi. Ina fitowa a matsayin jarumi, ina ba da umarni, ina kuma shirya na fina-finai a ƙarƙashin kamfani na mai suna FKD Productions.
Okay. To FKD Production kai kaɗai ne ke da ita ko tare da collaboration da wayansu ne?
FKD Production nawa ne ni kaɗai.
To, FKD ta haifa yara da yawa.
Na'am.
A cikinsu gaba ɗaya wa aka fi so?
To, akan ce a cikin 'ya'yanka wai ga wanda ka fi so, amma kowanne ai cikin 'ya'yan nawa kowanne babu wanda zan ce ba na so, saboda babu wanda bai yi rawar ganin da yau in na fito zan iya cewa wane ya yi kaza ko wane ya yi kaza ba.
Ok. Adam A. Zango, ya alaƙar ku take da shi? Wa'yansu sun ce ta ɓaci, wa'yansu sun ce tana nan da ƙarfi, wa'yansu sun ce wa'yansu ke so su ɓata ku. Ba ni na faɗa haka ba. 'Yan kallo masoyanka suke so su sani.
Eto Adam, ni ban san daga ina wannan magana ta samo asali ba, amma zahirin gaskiya ni da Adam yadda muke tun da haka muke yau, gobe ma haka muke fatan mu zama. Saboda Adam mutum ne wadda ya san kawaici kuma yana da biyayya sosai. Wannan dalilin yasa idan har mutum yana da irin wannan ɗabi'ar, to duk wanda zai zauna da shi ina ganin mawuyacin abu ne a ce ya samu matsala da shi. Alaƙar mu yadda take tun da haka take har gobe.
Kana da aure?
Na'am.
Yaran ka nawa?
‘Ya'yana biyu, Ahmad da kuma Fatima.
Ok. Yanzu a percentage 100, daga scale 1 zuwa 100.
Na'am.
Me percentage ɗin soyayya da ke ma matarka?
Ai idan aka ce a scale daga percentage 1 zuwa 100, 100 zan ce.
Kake da shi?
Domin da a ce akwai kaɗan daga cikin percent ɗin ɗarin nan da bana yi, ƙarshenta da za a ga matsaloli. Amma alhamdulillah, tun da na aure iyalina har zuwa yau ba taɓa jin ko musu ko na bai haɗa mu ba.
Shekara na yanzu?
Shekara 11.
Kana da tunanin ƙara aure?
Ban da tunanin ƙara aure.
Kana da tunanin ƙara yara?
Ina da tunanin ƙara yara.
Yanzu rayuwarka gaba ɗaya, tun da ka fito daga makaranta, fim ta baka a ce 70 da abubuwan da ka samu, me kake yi da ke suka mayar ma jama'a masu siyan fina-finanka, masu son ka, masu ƙaunar ka?
Na'am.
Menene wannan abin da ke ƙoƙarin yi yanzu ka mayar musu da wannan martanin?
To, abin da ke faruwa shine irin wannan idan ka duba, za ga cewa a addinin Musulunci yawanci idan ka yi abubuwa na kyautata haka na samun lada, ba ka fitowa ka faɗa saboda bai kyautata ba. Amma kusan wannan shine dalilin da ya sa in ka duba unguwar da nake, unguwa ce da akwai talakawa, su ne mafiya yawa wannan. Ba don komai ba saboda wannan al'ummar su ne mutanen da suka so ka har ka samu ɗaukaka da ka samu ka kai matsayin da kake. Ba za ka ƙyamace su ba. Sannan kuma idan kana irin wannan gurin ne za ka iya sanin matsalolin mutane da kuma inda za ka iya shigowa ka Taimaka. Dan ba za ka iya 100% ba, amma za ka iya kwatantawa daidai ya kwatanta. Na san wasu daga cikin 'yan wasa sukan fara kamar su ce suna da NGO ko wani abu makamancin haka. To amma ni gaskiya ban yi tunanin abun a sigar haka ba. Ni na ganin kamar ka yi NGO ko wani abu, kamar kana tallata wani abu ne na kyautatawa da kai. So ya kamata ka yi abu na kyautatawa ba tare da wai sai duniya ta sani ba.
Ba su kai talla ba.
Eh, ni haka yake.
To.
Wani ma ya fito ya ce kaza nake karɓa ko wani abu. Mu a nan a nahiyar Afirka ba mu yi wannan abu ba. Kamar ƙasashen Turai dai, su Hollywood suna wannan, irin su Bollywood suna wannan. Amma mu nan gaskiya ba mu fara irin wannan abu ba, saboda haka kusan kowa abin da ke karɓa sirri.
Ok, a wannan show ɗin akwai abin da muke yi da muke kiran shi question and answer. Question za mu maka, sai ka ansa mana. Kuma ba a tunani. In kai tunani, za mu kawo maka mai biya.
To.
Direct za ka ansa mana. Ka shirya?
To, na shirya. Bismillah.
Matarka ko babanka?
Babana.
Adam A. Zango ko Sadiq Sani Sadiq?
Duka su biyu.
Sai ka ansa mana ɗaya.
To ai Adam A. Zango.
Yakubu Muhammad ko Sani Danja?
Sani Danja.
Abba Al-Mustapha ko Momo?
Abba Al-Mustapha.
Rahama Hassan ko Jamila Umar?
Jamila Umar.
Rahama Sadau ko Nafisa Abdullahi?
Nafisa Abdullahi.
Nafisa Abdullahi da Rahama Sadau sun fito daga kamfanin ka ne.
Na'am.
Kuma an ce suna da matsaloli. Me za ka iya faɗa kan wannan? Kuma an ce ka kasa shirya su, wayansu sun gaskiya saboda fans lalle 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 sun ce maka wannan tambayan. Mantawa ma na yi tun da.
To, Nafisa Abdullahi da Rahama Sadau, tun kafin Rahama Sadau ta shigo yin fim, Nafisa ƙawarta ce. Kuma bayan ta shigo na fahimci cewa akwai tangarɗa tsakaninsu. Amma lokacin da muke shooting Sirrin Da Ke Raina, na zauna da su biyu. An sasanta kuma suna gaisawa, suna aiki tare. Bai koma haka ba, amma suna sallama, suna gaisawa. Amma kafin fara aikin ko magana ba sai. Ita amma kuma kaga an sasanta wannan, so kaga ba wani matsala kenan.
Balaso ko Lawal Ahmed?
Balaso.
Wa'insu sukan kira shi sarki, ni ina kiran shi ubana. Wa'insu sun san shi da Alano. Ba mu gama da shi ba. Bar mu je talla mu dawo don kusan ya za a kasance. Bangaren gulma fa ba mu yi shi ba. Bangaren kuka, dariya ne, abinci zai ci, menene ke so yi a nan zai muku, duk ba mu yi wannan ba. Kar ku je ko ina, ku tsaya cak, sai mun je mun dawo.
Ku ci gaba da kallon shirin Tauraron Zamani. Ku ci gaba da kallon shirin Tauraron Zamani.
Salamu alaikum. Sunan Vincent Opurum, jarumin Kannywood, jarumin Nollywood, taurarin ni taurarin zamani ne.
Twitter, Facebook, Instagram, wanda aka zaɓa ke jarumanka sun wuce gani. Wani shawara za ka iya ba wasu wanda suke kallon ka, suna so su zama kamar Ali Nuhu, suna so su shigo harkar nan amma suna fadawa a hannun wanda bai kamata ba?
To, shawarar da zan bayar akan wannan shine gaskiya waɗanda suke zama a musu irin wannan abin laifinsu. Saboda babu masana'antar da za ka shigo kawai wani zai same ka ko wata su ce ka ɗauka kuɗi ka ba su. Idan muka tsaya muka yi la'akari, duk masana'antar da aka shiga akwai tsari na shiga wannan masana'antar. To ya kamata ka nemi tsari ne na shigowa masana'antar fim, ba wai kawai ka samu wani ko wata kuma ka yarda cewa wai wa'annan mutanen su ne za su shige maka ba ka zama nan ba. Idan ana maganar Kannywood, Kannywood tana da guild na actors, kuma guild nan na actors akwai tsari da ake bi na su registration, su neman izinin mai unguwa, iyaye ko kuma mariƙan mutum da makamantansu. So process ɗin ya kamata mutum ya bi kafin ya shigo, ba wai kai tsaye kawai je samu wani ko wata kuma su ce eh kawai kawo kuɗi ka zan saka fim ba, ƙarya ne.
Ka yi fim da yawa, za ka iya lissafa fina-finai na kai yanzu?
Gaskiya ban iya lissafa adadin fina-finan da yawa.
Ba mun fina-finai biyar da kike so a cikin fina-finan da kai.
To, a cikin fina-finan da na yi suna da yawa, amma zan iya ƙirga kamar Sangaya, Wasila, Fil Azal, Mujadala, Azal, suna da cikin fim da na fi so a cikin fina-finai na.
Ok. Rahama Sadau, kai ka fito da ita. Ka ji daɗi yadda take yanzu a harkar kasuwan Hausa fim?
Eh, wato a zahiri ka san ba abin da uba yake so kamar a ce yau ga ɗan shi ya ɗauki ɗan ya ɗora shi akan hanya, kuma ya kasance a hanyar nan ya zama gwani, duniya ta san shi. Hakikan gaskiya ina murna da matsayin da Rahama.
Alhamdulillah. Yanzu akwai abu ɗaya da muke a wannan program ɗin, wannan show ɗin. Abin shine wannan ƙwaryar da ka gani akwai takardu da yawa a ciki. Zan buɗe shi, sai ka juya shi, sai ka ɗauka guda ɗaya. Duk abin da ka ɗauka za ka nuna min kuma ka nuna ma 'yan kallo masoyanka, kuma sai ka musu abin a nan.
To.
Ka shirya?
Eh, bismillah. To. In juya ka ce?
Eh, sai ka ɗauka takarda ɗaya.
Sai in amsa bayan na nuna kenan.
Ka kira kowaye, kowaye ya faɗo maka a yanzu, ka kira shi kai telephone conversation tare da shi.
A phone wai?
Kawai ka kira kowane ne.
Kawai a waya in kira ko ba waye?
Ko ba
Ba wayata, wayata ba ta hannu.
Faɗo maka.
Ba waya.
Ka amfani da hannunka. Sakan biyu kai mana waya, kai mana tarka.
Kawai ya amfani da hannuna?
Kwarai da gaske.
Okay, hello. Assalamu alaikum. Ya Adam, ya dai? Ya location? Kun gama shooting da kuke yi ne? Ok, kuna kai yanzu? Since kamar nawa ya rage muku? Ok, to ba damuwa, zan biyo ta Kaduna gobe. Eh, zan dan tsaya location ɗin. Ok, to sai na zo kenan.
Kun ga abin da ya faru? Sarki Ali Nuhu.
Na'am.
Yanzu a rayuwarka gaba ɗaya ka fi son Adam A.
Eh.
Zango kenan.
Ba haka ba ne. Ka ce in Ka ce in kira Eh.
Baka kira babanka ba. Baka kira wanka ba. Baka kira matarka ba. Baka kira yaranka ba. Sai Adam A. Zango.
Eh, ka ce in kira wani.
Lalle wani alaƙar naku tana da ƙarfi da Adam A. Zango.
Ko ba wa ka ce in kira
A'a, kuma ya kamata yanzu kana cikin matsala, ko Adam A. Zango zaka fara kira kenan.
A'a, yanzu kana cikin matsala. In ka ce ina cikin matsala, in kira wani.
Yanzu Wannan abin da kai yanzu ya nuna wa 'yan kallo ka fi son Adam A.
Sai in kira wani.
Zango fiye da kowa.
A haka dai ka ce. Wannan fasara ka ce.
Kun dai gani? Yanzu kuma sura abu guda ɗaya yanzu muke so ka mana.
Na'am.
Gulma muke yi.
Na'am.
Mun kira wannan ɓangaren gulma. Gulma wato sai ka yi maganin wani jarumi ko wani mawaƙa ko wani mawaƙi a nan kan wa'insu abubuwan da 'yan kallo ba sani da shi ba. Sai mu yi gulman da ni da kai. Gulma na ce fa, wani abu da wani su ba sani ba. Kawai za ka gaya min. Wataƙila su ma sun sata daga ciki.
Kai zan gaya wa ko kuma 'yan kallo zan gaya wa?
A aka gaya min, su za su
Za su ji. Wanda zan ɗauka in yi gulma a kan shi ba namiji ba ne, mace ce.
Okay. Wow, interesting.
Jamila Nagudu. Wato Jamila Nagudu wata jaruma ce wadda Allah ya hore mata baiwa Idan ka lura da ita, zaka tana tashi daga, in ka bata emotional role, in ka bata negative role, in ka bata comedy, kowane irin role ka bata, za ka ga ta hau kai kuma ta yi shi da kyau. To wani abu shine, ita a matsayinta na 'yar wasa ba ta san irin potential ɗin da Allah ya bata ba. In kana aiki da ita, kai za ka gane haka, amma ita ba ta gane haka ba. Su da yawa na sha gaya mutane ban taɓa hira da ita ba, sai yasa ya zama gulma. Ka gane ai, tana da wani irin baiwa wadda ba kowa ba ne Allah ya bawa a cikin jarumai, musamman masu mata. Kuma Jamila ita ce wata actress wadda za ka ga yau idan ka ɗauke ta ka ce za ka nemo jarumi sabo wanda ba sananne ba, ka haɗa ta da shi a fim, ta ja fim ɗin, za ga 'yan kallo sun yi rubuci sun sai fim ɗin nan.
Lallai.
To wannan wani baiwa ne na daban wanda Allah ya bata.
Amma na lura kana santa.
Amma ita ba san tana shi ba.
Amma na lura kana santa.
Na san ta gaba.
Na ka zaɓe ta, baka zaɓi Rahama Hassan ba.
Ai Jamila ƴata ce ai.
A da gaske?
Ta ce.
To in aure ya haɗa ku, za ka yi auren ta?
Ya zan aure ƴata? Ba zai yiwu ba ya aure yarsa ba.
Yanzu kana da wata budurwa a cikin film industry?
Ina da Maimuna, yaushe zan kula wata budurwa kuma? Ai Maimuna ta gama komai.
Sunan matar ke kenan?
Eh.
Maimuna Ali Nuhu.
Eh.
To.
Ta gama komi. Ga kyau, ga ɗabi'u masu kyau, ga murmushi, ga kula da ni, tarairaya da sauransu. Kaga ai hankali ya kwanta.
To Malam Ali, mun ƙara kiran ka wannan gidan, za ka samu lokaci ka ƙara zuwa mana?
Insha Allah zan zo. Amma fa wannan tambayoyin naku da kuke, ku rage su, dan za ku haɗa wasu rigima.
Kun ji yadda muke abin, ya ce rigima za mu haɗa, mu kuma dole mu gaya muku yadda suke rayuwarsu, yadda suke gulmace-gulmacen kansu. Kun dai ji abin da Ali ya faɗa kan Jamila Umar. Ita karan kanta ba ta san cewa wai jaruma ce babba wanda za ta iya zuwa har Hollywood. Saboda me? Saboda ta iya acting. Ba shi kaɗai ya faɗa haka ba, wa'yansu sun faɗa, kun sani. Ni ne yana naku Usman Uzi. Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa ku gan wa za mu kawo muku a wannan shirin namu na Tauraron Zamani. Masalam.
Ku ci gaba da kallon shirin Tauraron.